Alhamdulillah, 'yan jarida da kuma wannan tambaya dangance da wannan sabon yunkuri wanda ɗan takara Muhammad Usman ya yi bisa ga sabuwar ƙarar da ya ajiya na cewa da har yanzu yana bisa dokin bai yarda ba. Ita ce wadda kuke gani ƙara ga ta mun aje ta da maraice, wadda ake kira da harshen Turanci retractation. Kamar Muhammad Usman yana nihin cewa da koti ta yanke shari'a, ta ba da sakamako, kuma alhali bata ɗauki ko guda daga cikin irin tsokanin da ya kawo ma wannan zaɓe da an kai dangance da a ringizo da an kai na lissahi daga ciki. Takardun shi na ya kawo nashi tsokani daga ciki ba a karɓe su ba, ba a yi aiki da su ba, kamar an yi shari'a bayyana. Shine manuhuwan wannan takarda wadda ya aji yau da maraice, don ganin koti ta yi kuskure bisa ga aikin da ta yi ta ba da sakamako, to ta komo koti ta yi nazari ta sake, don saboda an taɓa yin haka nan a shekarar 2003, inda kotu ta ɗauki matakin ɗauka ƙudurin shari'a uku dangance da wata magana da an ka kai mata, misali bisa ga kan tahiyar kasuwanci cikin haɗin gwiwa ƙasashen Afirka masu unhwani da harshen Turanci. Sai kotu ta yanke shari'a da mutum huɗu, alhali kuma dokar da take kimtsa aikinta ta ce a lalace sai da mutum biyar take iya yanke shari'a. Da ta yanke wannan shari'a, aka tuntuɓe ta na neman ta sake tunda ta yi kuskure, ta sake. Kuma shekarar 2009 an taɓa tuntuɓa kotu da irin wannan magana ta sake shari'ar da ta yi. To dangance da abun da aka saba yi ne muka komo mu sake don ganin cewa da koti ta yi kuskure cikin lissafin da ta yi. Kuma kun ji irin bayanan da muka gai, kuma a musamman ma cikin sakamakon da ta ba da, wanda ni gwada yanzu ba shi ba ne ƙara, ga ƙara wadda Muhammad Usman ya aza. Wannan shari'ar sakamakon da aka ba da ce wagga wadda ya ce bai yarda da ita ba, domin kamar yadda ce a shekarar 2009 kuma an koma tuntuɓar koti bisa ga irin wannan magana, inda ta yi shari'a, amma ga wannan karon ba ta tushe shari'ar da ta yi ba ta farko. Amma wa'ancan uku na shekarar 2003, duka matakin da ta ɗauka na shari'a uku sai da ta komo a kansu. Ga wannan lokacin, Allah ya sa kwanta da alheri, Sani Kutubi shine shugaban wannan kotun. Da aka yi haka, shi ba makarancin doka ba ne, injiniya ne. Da aka yi haka ya ce shi ya yi murabus, kuma ya yi murabus don saboda ya samu kwanciyar hankali, kuma ya zamanto daidai da rantsuwar da ya yi akan Kur'ani mai tsarki na cewa da zai yi aiki da gaskiya. Kuma ya ga shi da kankan shi ya yi kuskure, sai ya yi murabus. Aka kawo sabon president, Abba Malam Musa, shi ma Allah ji shi, shi ya sake wannan shari'a wanda aka yi ta uku wannan. To kenan kun ga magana ta koma sabuwa. Ballantana daga ciki mun yi ma kotu tambaya cewa da ta ɗauki matakin wukin gadi domin ta tsaida da duk wani sallace-sallace da sallah da za a yi dangance da wanda ake tsammani shine ya ci wannan zaɓe. Muka ce a dakatar da rantsar da shi sai shari'a wadda muke ciki garin da garin ta ƙare, don saboda yanzu ne shari'a take. Kun ji dai a gwargwaje.
Kuna da tabbacin cewar kotun ita za ta yi amanna da wannan ƙararraki da kuka kai?
A'a, ai mu doka ce muke biye. Doka ce muke biye, kuma muke son kotu ta bi doka. In kotu ta bi doka, alhamdulillah, kowa zai shaida. Kuma in bata bi ba, za a gani. Kamar yanzu dangance da wagga shari'a da ta yi cikin sakamako, ta ce wai dangance da tambayar da muka yi na cewa da wasu sakamakon zaɓe na akwatin ne ga a ɗauke su cikin lissahi domin sharuɗan da ya kamata a cika na rubutunsu, mun ce bai cika ba. Sai ta ce a wai inda ake sa hannu a yi signing, a yi wa abin da Tura suka ce ma signature, wai duka wannan katon PV gashi wanda yake kumshe da sakamakon zaɓe, kotu ta ce wai ba a yi tanadin inda za a sa hannu ba a yi shaidun da an ce ana nan aka yi zaɓe, cewa da mamba na bureau de vote. Kuma alhali wannan magana ba gaskiya ba ce. Idan kuka diba wannan katin, kuna ganin a nan lungun da aka keɓe ne domin shugaban hukumar zaɓe Ta gundumar ƙasa ya sa hannun shi nan a nuna lalle wannan takarda wadda za a kawo sakamako shi ya ba da ta. Kamin daga sama an sa jiha, an sa gunduma, kuma an sa ƙaramar hukumar zaɓe. Sannan a nan an sa lokacin da na zaɓe, daga lokacin da an ka fara, daga lokacin da ƙare. Kuma nan aka sa lamba ta akwatin zaɓe, don saboda in babu lamba ba a iya gane ko wani akwatin zaɓe ne. Sannan in kuka dawo inda kotu ta yi magana, ta ce ba a yi tanadin hilin da ya kamata a bari ba domin mamba na akwatin zaɓe su sa hannu. Kun gani nan ga président daga makatakarda, kun ga an sa signature, gashi an rubuta da harshen Turanci, kuma ga inda ya kamata su yi signé. Sannan wanga assesseur uku su ma ga inda ya kamata su yi signé, sun yi. Délégué su ma ga inda ya kamata su yi signé. Shine kotu ta ce ba a yi tanadi ba. Hisibilillahi. Yanzu wannan takarda da kuke gani ga ta, a ce duka wannan takarda babu wurin da za a sa sigina. Kun san gudu da waiwaye ne ake ciki. To, dangance da wa'anga hujjoji masu ƙarfi wanda shugaba mai martaba Muhammad Usman ya isar da ma koti, tana kewaye tana soshe-soshe na cewa da a ita bata ga wurin da za a aza sigina ba. To ai wannan inda doka ta ce a yi sai a yi, ko da a birkito takarda ne a rubuta nan, ba a rasa inda za a sa hannu. Kuma balle ta na alhali doka ta keɓe wurin da ya kamata a yi shi. To ta ce babu wannan. Kuma bisa ga haka ne ta yi watsi da musamman duka irin tambayoyin da muka yi dangance da wannan tsokani da muka kawo. Kun ji dai a gwargwaje abinda wannan sabo ƙara wadda ɗan takara Muhammad Usman ya isar da yau a bakin kotu don ganin a sake maganar da an ka yi ta farin ba ta cika daidai ba.
Kuma wannan ya rusa sakamakon da aka ba da.
Zai rusa idan kotu ta zamna ta yi aiki yadda dokoki suka ce. Mu doka ce muke son a biya a oda. Kamar dangance da tambayar da ka yi, in ta bi doka to ya yi daidai, in kuma ba ta bi doka ba, mu mun yi abin da muke yi kuma duniya ta gani ta shaida.